Ya ce mana wal mukhtar lil asr, lokacin da yake zaɓaɓɓe na sallan asr shine min ila isfirar, ila isfirar, ila al isfirar. Ita kuma sallar la'asar daga wannan lokacin da aka samu ƙama, wato inuwan mutum ta yi daidai da tsawon shi, to la'asar ta shigo. Ita kuma yaushe har yaushe? Har zuwa rana ta fara yin sanyi, ta yi fatsi-fatsi, ta yi wato ruwan goro, ta rage wannan jaɗin nan, to lokacin ne laluri na sallar la'asar. An ce in mutum na tsaye ya ɗaga fuskan shi zai iya ganin rana da idon shi ba tare da ya ɗaga kai ba. To lalle wannan shine ƙarshen lokaci na sallar la'asar. To sai ce wadarurihuma, lokutan nan da yake na lalura na su biyu, sai haɗa zahar da la'asar domin lokacin darura su haɗe yake. Ya ce ila ghurub, wato ila ghurubi shamsi, har zuwa faɗuwar rana. Kun ga kenan nan an yi musharaka tsakanin azahar da la'asar a lokacin daruri, shine daga ita azahar tun daga ƙama, wato lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, har zuwa faɗuwar rana, lokacin lalura ne na azahar. Ita kuma la'asar daga ƙama, shine lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, har zuwa faɗuwar rana, ita ma duk lokaci ne daruri na sallar la'asar.